Babban abin da ke sa mutum ya kware a fagen ilimi, wanda kuma adabi na ciki, shine yawan karatu, yawan karance-karance, yawan kwatanta abin da ka karanta da abin da wane ya karanta. Suka ce dan kayi karatu kai kadai a gida, kayi nazari, baka tattauna da kowa ba, baka sanin ka sani ko ka fahimta daidai ko kayi kuskure. Amma sai ka haɗa kai da wane. Yanzu ko mahaddaci baya gane lalle haddasa ta nuna sai ranar da ya je aka kafa tukuri da shi, aka yi musaffa daga Bakara zuwa Nasi, aka kwana, ya ga cewa bai ha'inci kansa ba wajen da an jima ya ɗauki buta. Ka san akwai gardawan da suke dabara, in ya ga ta kusan zawowa ga zagawowa kansa, yi lissafi, ya ga izifin da za a zo kansa yana da wahala, sai ya ɗauki buta wai zai canja alwala. A kwana cir baka gudu wajen canja alwala ba. To kai ne hafizi, dan ka ji su sun ji ka. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai ke cewa duk abin da ka karanta baka gane ingancinsa sai ka hada da abin da wane ya karanta. Amma ka je kai nazari kai kaɗai a kulla a cikin gida, baka tattauna da kowa ba, baka yi gumurzu da ɗaliban ilimi ba, da kai sai waɗansu 'yan muridai da suka zagaye ka, da kayan magana sai sami ina wa a tsana, ya za ka gane kai malami ne? Sai ka haɗu da sauran, ka ce an ce, an yi bayayyar dalili, an yi musayar dalilai da ƙa'idoji na ilimi, to sannan kasancewa eh ka isa kai ma ka fito kai magana. Imam Malik ce ban yadda na fara karantarwa ba sai da mutum 70 cikin waɗanda sun isa a Madina suka ce ya kamata ka fara karantarwa. Sun gwada shi, sun ji shi, shi ma ya gwada su, ya ji su. To amma yanzu kaga abin ba haka yake ba. Duk wanda ya ga dama kawai sai ya wa kansa naɗi kawai ya fito ya ce shi ma malami ne. Illa iyaka rukunan zama malanta gurgudan yadda raunin ka ya fi girma. Kuma in ka ga dama rawanin ka yi shi mai launi launi, roɗi roɗi shine binni, dan ka ba da tsoro, wani kore kore, tsanwa tsanwa. Allah rufa mana asiri, Allah ba mu ilimi mai amfani.